Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Update faka faka. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Update mai daɗin ji. Wato yan uwa, kamar yadda za ku ji cewar Allah ya ba ma Iran nasara ta kakkaɓo wani jirgin leƙen asirin ƙasar mamaya. Idan muka ce ƙasar mamaya, muna nufin ƙasar Isra'ila. Wato wannan jirgi Allah ya ba da ikon kakkaɓo shi yana tsakiya da leƙen asiri, inda Iran ta tabbatar da cewar ta kakkaɓo wannan jirgi yana tsakar a leƙen asiri daga ita ƙasar tata na Iran kenan. Da kuma wata majiya cewar har yanzu ƙasar Isra'ila bata fito ta musanta wannan maganar cewar jirgin nan ba nata bane. To amma da yake dama su aka yi barna, kuma kamar nasarar da suke nema su samu ba su samu ba, to ba lallai su fito su faɗa wa duniya cewar gashi gashi ba. Alhamdulillah, baban da zamu ce sai dai mu ƙara gode wa Allah. A wani rahoto kuma da za ku ji irin wani sabon rikici da ya barke tsakanin ƙasar Iran da UAE, wato United Arab Emirates, daular Larabawa, inda shugaban ƙasar Dubai ya fito ya ikirarin cewar bai yarda da irin tsare-tsaren da ƙasar Iran ta gindaya ba na cewar dole sai an biya kuɗin haraji da kuma nuna iko akan mallakar Strait of Hormuz, inda ta yi ikirarin cewar su ma suna da haƙƙi da Strait of Hormuz. Wata jarida Telegram da ta ruwaito cewar wannan cece kuce zai iya kawo barkewar yaƙi tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar ta Dubai kenan. Wato yana da kyau a samu maslaha tsakani, musamman ita ƙasar Dubai ta yi haƙuri ta bar wannan maganar, domin zai iya kawo hatsabibin rikici wanda kuma zai iya janyo rashin nasara a gare ta, duba da cewar duniya ta san irin ƙarfin da Iran take da shi yanzu. Ba maganar wasu ƙananan ƙasa Dubai ba, a Amerika ma fa yanzu fa shakkun ƙasar Iran take. Da wannan dai nake so ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda update ɗin ya kasance ɗaya bayan ɗaya. Na Rasulu Update ke muku fatan alkhairi.
Ƙasar Iran ta fidda sanarwar sake harbo sabon jirgin ƙasar Isra'ila a yankin Hormozgan Province, iyakokin cikin gidan ƙasar ta Iran. A cikin wasu sabbin rahotanni da ke fito a halin yanzu, dakarun da ke tsaron sararin samaniyar ƙasar Iran sun fitar da sanarwa sake harbo sabon jirgin ƙasar Isra'ila a yankin Hormozgan. A cikin wata sabuwar sanarwa wadda dakarun juyin juya hali ke kare sararin samaniyar ƙasar Iran suka wallafa, sun bayyana cewa sun harbo wani sabon jirgin drones a yankin Hormozgan wanda ake zargin mallakin Isra'ila ne. A cewar rahoton da kafafen watsa labaran gidan ƙasar Iran suka wallafa, sun bayyana cewa ana zargin wannan jirgi yana tattara bayanan leƙen asiri ne kafin a kai ga harbo shi. Sannan daɗin daɗawa, rahotanni da kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran masu alaƙar dakarun juyin juya halin ƙasar sun bayyana cewa ana zargin wannan jirgi ya kasance na orbiter ne, wanda aka bayyana cewa yana da fasahar kaucewa, wanda aka bayyana cewa yana ɗauke da fasahar kaucewa kariyar sararin samaniya ta radar. Waɗansu hotuna da aka wallafa su a yanar gizo-gizo, an hango wani abu yana saukowa daga sararin samaniya bayan kaiwa kakkaɓo shi. Zuwa yanzu dai babu wasu sanarwa daga Isra'ila wacce take musanta waɗannan rahotanni da aka wallafa daga cikin gidan ƙasar Iran a wannan lokaci. Masana a fannin harkokin tsaro dai suna ganin irin waɗannan zarge-zarge da kuma kakkaɓo jiragen leƙen asiri na ƙara nuna yadda tsamin alaƙa da kuma barazanar sake ɓarkewar rikici tsakanin ɓangarorin take ƙara kunnowa a wannan lokaci. Yankin Hormozgan Province dai yana da matuƙar muhimmanci, kasancewar yankin yana da matuƙar kusanci da iyakokin mashigar ruwan ta duniya na Hormuz, wanda aka bayyana cewa a halin yanzu tana ƙarƙashin ikon gudanarwar dakarun kare juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran. Duniya dai a halin yanzu tana ci gaba da sanya idanu kan sabbin matakan da ake ɗauka gurin kare mashigar ruwan ta Hormuz, inda aka bayyana cewa a guji ƙaruwar tashin hankali, kasancewar rikicin na iya shafar duniya. To amma abin tambayar a nan shine, kana ganin wannan rahotannin harbo jirgin leƙen asirin ƙasar Isra'ila wanda ƙasar Iran ta yi, akwai yiwuwar lamarin ka iya ƙara zafafa rikicin ko kuma dawowar rikicin a karo na gaba? Ka bayyana ra'ayinka. So fa, a waɗansu rahotanni da zafi-zafin su, ƙasar United Arab Emirates, ma'ana Dubai, ta yi watsi da ƙudurin ƙasar Iran na ayyana yankin mashigar Strait of Hormuz a matsayin wani haƙƙinta na haƙiƙa, wanda Iran ta bayyana cewa za ta ci gaba da kare wannan yanki kuma ruwa da iska, ma'ana tana da ikon karɓar haraji na kayayyakin da za su wuce ta wannan guri bisa ƙa'ida. A cikin wasu sabbin rahotanni da suka biyo baya a baya-bayan nan, ƙasar United Arab Emirates ta yi watsi da ƙudurin ƙasar Iran, inda ta bayyana shakku da kuma ja akan ƙudurin da ƙasar Iran ta furta cewa gurin mashigar Hormuz ya kasance mallakinta, inda ƙasar Dubai ta yi watsi da waɗannan sharuɗa, inda ta bayyana cewa tana da alaƙa sannan tana da wata dama a wannan mashiga mai matuƙar muhimmanci.
Ƙasar United Arab Emirates ta ayyana mashigar Hormuz a matsayin wata mashiga ta duniya wadda ke da alaƙa da ƙasashen tarayyar nahiyar baki ɗaya da duniya baki ɗaya, inda ta bayyana cewa bata amince da wani ƙudiri wanda ƙasa ɗaya za ta ayyana shelar mallakar wannan yanki tare da datse shi sai an biya ta wani adadi na kaso na kuɗi a matsayin toll fees kafin ta amince wani jirgi ya ratsa wannan mashiga. Sai dai zuwa yanzu an bayyana cewa babu wata hukuma a ƙasar Daular Laraba ta UAE wacce ta fito ta amfani da irin waɗannan kalamai wanda aka gani suna a kafafen sada zumunta. Sai dai wasu daga cikin masana na ganin cewa an ƙara wa labarin zafi ne domin ya kasance mai matuƙar jan hankali. A gefe guda kuma, rikicin yankin ya ƙara zafi yayin da waɗansu ƙasashe a wannan nahiya ke ganin baikon ƙasar Iran gurin rufe wannan mashiga mai matuƙar tasiri a fannin zirga-zirgar manyan jiragen dakon kayayyaki zuwa sassan kasuwannin duniya. Rahotanni a halin yanzu sun bayyana cewa wasu daga cikin ƙasashe na ci gaba da tuntuɓa don ganin cewa an koma teburin sulhu kan yadda za a kai ga buɗe wannan mashiga ta hanyoyin diflomasiya ba tare da samun ƙaruwar ɓarkewar wannan rikici a nan gaba ba. Sa'annan kuma waɗansu rahotanni sun bayyana cewa akwai tattaunawa tsakanin manyan ƙasashe, ciki har da ƙasar Iran, kamar yadda ƙasar ta bayyana a kwanakin baya cewa ta shiga tattaunawa da waɗansu ƙasashe a Tarayyar Turai domin ganin hanyoyin da za a bi domin buɗe wannan mashiga cikin maslaha ba tare da ƙaruwar tashin hankalin ba. A halin yanzu dai duniya na ci gaba da sanya ido akan wannan mashiga, biyo bayan sanin cewa dukkanin wani rikici da kuma kalubalanta a mashigar Hormuz abu ne da ka iya ƙara ta'azzara kasuwannin makamashi da kuma ƙaruwa hawa farashi ɗanyen man fetur zuwa kasuwannin duniya. Abin tambayar dai a nan shine, wannan rikici zai lafa ne cikin hanyoyin sulhu ko kuwa dai akwai yiwuwar buɗe sabon babin rikici a nan gaba? Ku bayyana ra'ayinku.
Wato daga cikin yarjejeniyar nan da ake shirin cimma tsakanin Amurka da Iran a wannan yaƙi da ake yi, akwai wani abu ɗaya da bai taɓa bai kwanta mun a rai ba, kuma ba zai kwanta mun a rai game da cikar wannan yarjejeniya ba. Daga farko Iran ta ba da jerin abubuwan da take buƙata da kuma tsarin da za a bi wurin dawwamar da zaman lafiya a wannan yanki, amma ka saurara ka ji inda matsalan yake. Na farko, Iran ta ce duk wasu yaƙi da ake a Middle East da su Lebanon suwa duka za a dakatar da Isra'ila da Amurka za su dakatar da kowane yaƙi a wannan yankin, including Lebanon, har da Palestine a ciki. Ka gane, yaƙi zai dakata. Na farko kenan. Na biyu, Iran ta ce idan aka dakatar sai a shiga mataki na biyu. Wannan mataki na biyu kuma shine sai a fara tattaunawa yiwuwar ya za a yi a dakatar da enrichment din Iran, saboda ta yadda ba za ta yi nuclear weapon ba yanzu, ta yadda a cikin yarjejeniya, amma za a bi matakai da kuma wasu irin dokoki ya kamata a bi wurin sharɗanta wannan. So wato already mun yadda ba a yi nuclear ba, amma after an gama mataki na farko ana shiga na biyu, sai mu fara tattaunawa yiwuwar yadda ba a yi nuclear din ba. Kaga na biyu kenan. Na uku, Iran ta ce za a ba ta kudadenta, ka gane, za a bata wasu kudadenta da Amurka ta kama a ƙasashen duniya da wasu ƙasashe wanda suka riƙe musu kuɗaɗen Iran ba tare da tsari ba, ba tare da doka ba, za a sake musu wannan kuɗaɗen. Na huɗu, Iran ta ce za a lifting mata sanction gaba ɗaya ma Iran. Sanction ɗin da aka saka mata na kasuwanci da wasu abubuwa da sauran ƙasashe za a ɗaga shi. Amma na ukun shi a process in ana yi ne, ana cikin tattaunawa ana sake musu kuɗaɗe, ana cikin tattaunawa ana sake kuɗaɗe. Shi kuma lifting sanction shine zai zo matakin ƙarshe, bayan an gama cimma komai sai a cire sanction. To ga inda nake da matsala da shi a na biyu ne. Wato a na farko za a dakatar da yaƙi, a na biyu za a je a dakatar da enrichment na uranium, wanda wannan sulhun enrichment din a wurin za a samu matsala. A wurin Amurka za ta saka wannan yaudaran da ta saba, kuma Iran sun san da haka. Amma Iran tana haka ne, tana biye ma Amurka duk wani abubuwan saboda ta tabbatar ma duniya cewa ita fa ba ita take rashin ba ita ne wanda ba ta son zama lafiya ba. Na biyu, duniya su fahimci yadda Amurka ta zama mutumiyar banza, saboda wannan alkawarin ina mai tabbatar maka za a ɗauki watanni dama kafin a cimma shi, of which za a karya shi a hanya. Me yasa na ce za a karya? Duba da cewa zaɓe ya zo na midterm election da ake shirin yi, an gama primaries, yanzu ana shirin ɗauko zaɓe. Donald Trump zai yi duk waɗannan abubuwan domin ya samu ya ci zaɓe, domin party Republican samu amincewa daga wurin mutanen Amurka. Shine 'yan siyasa sun ji masu iya yaudara ne, yallaɓai. Mu kuma al'umma kullum mun fi so a yaudare mu, ba mu son wanda zai zo mana da gaskiya muraran ga gaskiya abu dan yi kaza baran iya kaza ba. A'a, kun fi so a yaudare ku a duniya gaba ɗaya. Wannan zallan yaudara ne, kuma Iran ta sani, amma ta bar su ne a tafi akan tunda kun ce kuna son sulhu. Idan muka ji duniya suka kamar ba mu son zaman lafiya, amma kowa ya sani, kowa ya sani. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Da ɗumi-ɗuminta a halin yanzu kai tsaye, wato babban mai shiga tsakani Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka, wato shugaban rundunar sojojin ƙasar Pakistan, wato Janar Asim Munir, ya tashi takanas ta Kano tun daga babban birnin Tehran na wato Jamhuriyar Musulunci zuwa babban birnin Beijing na ƙasar China domin su tattauna da shi shugaban ƙasar China, shugaba Xi, sannan kuma ya gaya mashi nasarorin da aka samu a tattauna da suke yi tsakanin Iran da ƙasar Amurka. Jama'a, Akwai wani sirri a cikin wannan bidiyon da baku san shi ba. A halin yanzu ƙasar Pakistan ta kasa ta tsare ta maye gurbin cewa dole sai an kawo ƙarshen wannan tarzoma tsakanin Iran da ƙasar Amurka a 'yan kwanakin nan. Wato babban abin da Pakistan take so, kar a yi bikin sallah ba tare da an kai ƙarshe tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka ba, wanda kuma abu ne mai matuƙar wuya a wurin Pakistan ta iya samun wannan nasara. To, biyo bayan tattaunawa da wato shi Asim Munir ya da manyan jagoran Jamhuriyar Musulunci ta Iran a babban birnin Tehran, bai koma Islamabad na ƙasar Pakistan ba, wato fadar gwamnatin ƙasar su, sai ya tashi takanas ta Kano kai tsaye zuwa babban birnin Beijing, bayan sun yi waya kuma da shugaba Xi Jinping na ƙasar China. Me aka tattauna? Ya je ya sanar da shugaba Xi Jinping cewa a halin yanzu Pakistan tana samun gagarumin nasara, sannan abu kaɗan ne ya rage tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka su daidaita tsakaninsu, wato the deal is almost done. Abin da ya gaya ma shi shugaba Xi Jinping kenan. To amma sai dai Asim Munir ya tabbatar da cewa zai ci gaba da buɗe ma wato Beijing kanta a cikin halin da ake ciki, sannan za a zamanto ana samun kyakkyawan tuntuɓa tsakanin Beijing da Washington DC da kuma Islamabad domin kawo ƙarshen wannan tarzoma. Ita dai dama Jamhuriyar Musulunci Iran kullum abu guda take maimaitawa: muradin ƙasarta, muradin abin da aka kashe shahidai saboda shi, muradin dalilin da yasa aka kashe manyan jagororin addinin Musulunci na Jamhuriyar Musulunci Iran ba za ta taɓa canzawa ba. Asim Munir, shugaban rundunar sojojin ƙasar Pakistan, ya tabbatar mu ƙasar wato Sin cewa shugaba Xi Jinping ya ci gaba da pushing shi ma ta ɓangaren shi, insha Allahu za a cimma abin da ake buƙata, shine yarjejeniya ta dindindin ta tsakaita wuta tsakanin wato Washington da kuma Tehran. A halin yanzu ana jira a gani shin muradin da ita Pakistan take da shi na shiga tsakani zai yi nasara, kasancewa ana ganin cewa wannan ita ce gaba ta ƙarshe da za ta haɗa kan ƙasashen guda biyu, ko kuma ya wace tattaunawa da aka shafe sama da kwana 80 ana yi a halin yanzu. Jama'a, wannan abin da nake so in yi tambaya ce mai matukan muhimmanci, kuma ku natsu da hankalinku. Shin akwai abin da Pakistan za ta samu idan har aka tattauna aka samu yarjejeniyar tsakaita wuta tsakanin Iran da ƙasar Amurka? Shin tambaya ta biyu, Pakistan tana da wani ɓoyayyen ƙulli ne a cikin zuciyarta tattare da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran? Tambaya ta uku da zan yi yanzu, shin dan Allah Pakistan take so a zauna lafiya tsakanin Iran da ƙasar Amurka, ko ita ma Pakistan tana da wata buƙatar ta mai ƙashin kanta da take so ta tabbatar a wannan gaba da ake ciki? Ku natsu ku an samu tambaya ta a comment section. Sunana John Take, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ina ma kowa barka da wannan rana, sannan ina muku albishir cewa da tunatarwa jama'a, ku kwana da niyyar tashi da azumi gobe, azumi ranar Arfa, domin azumi ne mai matuƙar muhimmanci, kuma garaɓasa ce za a yahi maka laifinka na shekara 2, da shekarar ta ƙare da shekarar da zaka shiga. Allah Ubangiji ya samu dace. Mu ci gaba tasbihi muna cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ya samu dace, na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, al'umma ta kuma mutane na mabiya na social media gabaki ɗaya. Kullum labari nake kawo muku abin da ya shafi rikicin Gabas ta Tsakiya da geopolitics na duniya gabaki ɗaya. Amma yau karo na farko zan kawo muku abin da zai karar da ku, abin da zai amfane ku duniya da lahira, sannan kuma abin da zai ja ku samu kanku a gaban Allah wato salin alin ba tare da zunubi ba, idan dai har kuka aikata shi, sannan ko kuma kuka ci gaba da aikata shi duka shekara. A halin yanzu kowa ya sani yau muna ranar 8 ga watan Zulhijja na shekara 2026 ɗin da muke ciki. To jama'a, wannan garaɓasa ce da Allah ya ware ma kowa a cikin wa'annan kwana 10 na ƙarshe. An samu hadisai masu inganci daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa wa'annan kwanaki guda 10 suna da matuƙar daraja. Sannan abin da wato shi da sauran annabawan da suka gabace su suke cewa a cikin wa'annan kwanaki na 10 na Zulhijja su ne la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce addu'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawan da suka gabace shi suke yi a irin wa'annan kwanaki guda 10. Abinda wata daraja kuma da aka ba mu sabanin ƙari akan darajar da aka ba sauran al'umma shine ranar Jajibir, wato ranar 9 ga watan Zulhijja, sannan kuma ranar da ake yin azumi na 9 ga watan Zulhijja, ran da ake hawan Arfa wanda suka je aikin hajji. Yan uwana, ko da a ce ba ku je aikin hajji ba, wannan ba komi ba ne. Dama hajji kiran Allah ne. Idan har Allah bai kira ka zuwa aikin hajji ba, to ka sani kai ma kana da wata garaɓasa da Allah ya ban maka duk inda kake a faɗin duniya, shine ka azumci ranar 9 ga watan Zulhijja, wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yafe maka wato zunuban da suka gabata na shekarar ka da take ciki da shekarar da zaka shiga. Wato shekarar nan da ta ƙare, zunuban da kai ma'aikata ma Allah subhanahu wataala, to Allah zai yafe maka su. Sannan kuma zunuban da zaka aikata na shekara mai kamawa, su ma Allah zai yafe maka. Jama'a, wannan garaɓasa da mai ta kama mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba abin da za mu ce ma Allah sai dai mu ce Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Saboda haka da ni da ku ƴan uwana masoyana waɗanda kuka bibiya ta, yau na ware wannan rana domin in kawo muku abin da zai amfane ku, cewa gobe ranar 9 ga watan Zulhijja akwai azumi na ranar Arfa, wanda bai samu zuwa aikin hajji ba, sannan wanda ya samu hali ya yanka dabba domin ya gode ma Allah da arziki da ni'imar da Allah ya bashi domin ya yi layya. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiyar san duniya ga baki ɗaya. Sai na zo karɓar naman sallah na a wurin ku ɗaya bayan ɗaya, kuma na san ƙofar gidan kowa. Mu haɗu da ku ranar sallah, Allah ya sa mu dace da gode.
Sabon shugaban rundunar IRGC na ƙasar Iran, Burgediya Janar Ahmad Balidi, ya fito ya yi kausasan maganganu akan wani labari da kafofin yaɗa labarai na ƙasar Isra'ila da na ƙasar Amerika suke wallafawa akan cewa wai a wannan yarjejeniyar da an kai, ƙasar Iran za ta miƙa tataccen uranium ɗinta, sannan kuma za ta buɗe mashigin Hormuz. Kafofin yaɗa labarai na ƙasar Amerika da Isra'ila da dama sun buga wannan labari. Inga labarin bai yi ma ƙasar Iran daɗi ba, ya yi matuƙar ɓata mata rai. Shine sabon shugaban rundunar IRGC na ƙasar Iran, Burgediya Janar Ahmad Balidi, ya fito ya gittaransa inga ya ce sun rantse da Allah babu wani ɗa da ya isa ya shigo ya fita da uranium ɗin ƙasar Iran, sannan babu wata ƙasa da ta isa ta zo ta ɗauki uranium ɗin ƙasar Iran ta ba wa ƙasar Amerika. Ya ce sun dai yadda a tattaunawar da aka yi ko a sabuwar yarjejeniyar da ake yi, sun ce za su buɗe mashigin Hormuz. Wannan yana cikin tsarin yarjejeniyar da an yi kashi na fari. Har ma sun buɗe mashigin Hormuz ɗin, domin a rahotannin da suka fito, a cikin awa 24 ƙasar Iran ta bari aƙalla jirage na dakon kaya da na dakon man fetur ƙwara 33 sun wuce a mashigin Hormuz. Wannan sun ce tabbas sun yarda, saboda su suka ce sun yarda za su buɗe mashigin Hormuz, sannan sun buɗe. Amma maganar uranium ɗinsu, tun da shugabansu, shugaban juyin juya hali, wato Ayatollah Mujtaba Ali Khamenei, ya ce ba za a fitar da uranium ɗin ƙasar Iran da ƙasar Iran ba, ya gittaransa ya ce babu wani ɗa da isa ya fitar da uranium ɗin ƙasar Iran, sannan babu wata ƙasa da ta isa ta zo ta ɗauki uranium ɗin ƙasar Iran ta ba wa ƙasar Amerika. Wannan shine decision ɗin ƙasar Iran.
Fa Saudi Arabia ta yi mugun shirin da ba a taɓa tunanin za ta taɓa yin irin shi ba fa. Wannan kuke ganin raɗe ne suke fita ake tura Saudi Arabia akan cewa wai Iran tana shirin za ta kawo maniyyata hajji hari a wannan hajjin ta bana da za a yi fa. Shine fa Saudi Arabia ta haɗa ta tattana da irin interceptors nan wayanda suke kare makami mai linzami. Kamar yanzu idan Iran ta harbo makami mai linzami, kusan akwai launchers da ake ajiye su daga ƙasa suke ɓaɓɓako wannan makamin nan su hana shi tasiri. To an ajiye su ne a duk kusan duk inda mahajjata suke wucewa, wa a nuna Iran tabbas cewa ta ce za ta harbi wannan makami mai linzamin, duk za a ɓaɓɓako su, za a barar da su. Mu dai mun san cewa in dai za a kai wani hari, in ma zai faru ma Allah ya kiyaye, Iran ba taɓa kai hari ba, sai dai Yahuda su kai harin ƙarya sai alƙaba Iran a ce Iran ce ta kai musu. Wannan abu ba zai taɓa faruwa ba. Shine Saudi Arabia ta yi mugun shiri, tana shirin ce tana shirin kare mahajjata. Eh, tabbas wannan hukuncin ta ɗauka hukunci ne mai kyau a kare lafiyar mahajjata, su yi hajji cikin lami lafiya ba tare da jin tsoro ba ko wani abu zai faru da rayuwarsu. Tabbas wannan za mu koya a Saudi Arabia baya, amma sun cewa fa duk wannan bayanan da suke fita duk na ƙarya ne a cikin Iran za ta kai hari. Iran ba za ta taɓa kai wa Saudi Arabia ba, ta taɓa kai wa mahajjata hari ba. Ita Iran sai dai kuranta hari sansanin sojojin Amurka da suke cikin Gabas da Tsakiya, amma babu ruwanta da civilians ko mahajjata ko musulmai. Mun san in dai akasin haka ya faru, Yahuda ne za su aikata wannan abin dan ayi wa Iran sharri.
Allahu akbar kabiran, Allah mai girma. Ƙarfin ƙasar Iran yana daɗa fitowa fili, duniya tana gani. Wato rundunar sojojin ƙasar Iran sun fitar da wata sanarwa cewa za su lalata 14 daga cikin sansanin 14 daga cikin 17 na sansanin sojojin ƙasar Amerika da suka rage a Middle East. Wato a halin yanzu base ɗin sojojin Amerika guda 17 ya rage a Middle East masu existing. Suka ce insha Allah za su lalata guda 14, sun gama targeting ɗinsu yanzu.
Kawai kaddamar musu ya rage. Allahu akbar kabiran. Da Allah a sharing bidiyon nan domin a taya ƙasar Iran da addu'a, domin Allah ya ba su nasara a cikin wannan atisayi da za su tafi. Allahu akbar kabiran. Allah ya ɗaga musulunci da musulmai, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai.